Malam, ka ga yaro matashi abin sha'awa yana ja, in bokon ne suna gaba, gashi da kyakkyawan halitta, ga zuwa masallaci, ga zuwa wajen wa'azi, ga ɗan gemunsa, duk inda ya wuce 'yan mata sai haska shi suke suna ya dai. Yana jan aji. Wallahi malam, ya riƙe Allah, Allah ya riƙe shi. Gaji suna kabbara, an yi magana 'yan mata da yake dama abin da kuke jira kenan. Suna nan waɗanda wallahi malam mutuwarsu ake, kasan mutuwa, mutuwar son su ake. In yaro ya riƙe addini, ya zama mai tsafta, ya zama mai tarbiyya, ya zama mai kunya, ya zama mai kula, ya zama mai commitment a addini, wallahi malam 'yan mata sai dai rinka kora, yana ayi haƙuri, ayi haƙuri, ayi haƙuri. Ba fa ko kobo ya bayar ba. Me yasa? Saboda ya riƙe Allah, Allah ya riƙe mai darajarsa. To ba ma haka ba, duk wani mutum mai kirki sai ga yana son, sai ka ji wani yana cewa ka wallahi yaron nan da ma zai so ya aure 'yata. Ka ji ba? Ina ma da zai so ya aure 'yata. Sai ka ji ana cewa da Allah ku yi wannan yaron nan magana, in dai bai da yarinya ga 'yata zan bashi. Yanzu neman ku ake yi, muna kiran ku kuna guduwa. Neman amin mutumina, neman ku ake. To ai gaskiyarsa, ai wannan bayanin ba zai yi ba in ba lafiya, ko ba ka ba ne? Allah ya ba da lafiya, a ci a sha, hankali ya kwanta, a yi bacci mai kyau, a ja aya da hadisi a fassara. Gan ba lafiya ai ba harka ai. Haka muna buƙatar wannan addu'ar wallahi.